سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin Kitabul Hudud, kuma zama mu na uku yau kenan ko a cikin wannan wata mai albarka. Za mu tashi babu man itarafa ala nafsihi bizina, babu mutumin da yayi ikirari da kansa cewa ya aikata alfasha, shine wato yayi banna da mace, ko mace ta yi itirafi ta yi banna da namiji. Allah ya kare mu. وحدثني عبد الملك بن شعيب بن الليث بن سعد حدثني أبي عن جدي قال حدثني عقيل بن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف وسعيد بن المسيب عن أبي هريرة أنه قال. An karɓo hadisi daga sayyidina Abu Huraira, Allah ya kare da a gare shi. Abu Huraira ta ya ce ata rajulun min almuslimina Rasulallahi wa huwa fil masjidi fanadahu faqala ya Rasulallahi inni zanaitu. فأعرض عنه فتنحى تلقاء وجهه فقال له يا رسول الله إني زنيت. فأعرض عنه حتى صنع ذلك عليه أربع مرات. فلما شهد على نفسه أربع شهادات دعاه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أبك جنون؟ قال لا. قال فهل أحسنت؟ قال نعم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذهبوا به farjumuhu. Kaji hukuncin. Abu Hurairah ta ce ata rajulun minal muslimina Rasulallahi, wani mutum daga cikin musulmai ya zo wajen manzon Allah, wato sahabi ne kenan. Wa huwa fil masjidi, ya samu annabi alhali ko annabi na cikin masallaci, wannan dai masallaci na annabta. Fanadahu, sai kuwa ya kira yake cewa, faƙala sai ce ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah. Bai kira sunan annabi kamar yadda mutane suke iya kiransa ba. A shi sahabi ne, yana ganin girman annabi kuma ya san martabar annabi. To daga zai kira shi da sunan da kowa yake iya kiran manzo Allah da shi wanda bai san martabarsa ba. Amma shi sai saya ya ba wa manzo Allah sunan da muka karanta a ɗazu, Asuhumatu, ya ba wa annabi, wato sarkin Habasha ko sarkin Kisra da aka tura masa kawai cewa ya Muhammad, bai ma ce sayyidu ba, kawai Muhammad ya ce, kawai ila Muhammad haka ya kada masa. Amma shi kuwa wato Asumatu ya ce ya Rasulallahi. To wannan sahabi da ya zo gurin annabi shi ne kiran da suke manzo Allah, ya Rasulallahi. Manzo Allah ya dago sai ce da shi fa inni ko inni zanaitu, ya Rasulullahi, na aikata alfasha ta zina. Fa rada anhu, sai manzo Allah ya kauda kansa saboda jinta ma babu daɗi. Fatana hatil qa'a wajhihi, sai ƙara kewayowa inda fuskar annabi take. Fa qala ya Rasulullahi inni zanaitu, ya ma'aikin Allah, ni faɗin nan na aikata alfasha ta zina. Fa a'rada anhu, annabi ya ƙara ɗauke masa kai. Hatta sana zalika alayhi arba'a marratin, har sai da ya aikata haka sau huɗu, annabi yana canja masa fuska, yana dawowa inda fuskar annabi take. Falamma shahida ala nafsihi arba'a shahadatin, da yayi itirafi da yayi ikirari akan kansa cewa ya aikata wannan laifi na zina har sau huɗu, da ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, a nan sai maza sallama ya kira shi ce kai wani. Faqala, annabi ce da shi abika junun, kana da hankali kuwa, ko dai wani abu na motsuwa ya taba ka? Qala la, ya ce wallahi ba abin da ya dame ni, lafiya ta kalau. Qal, sai annabi ya ce fa hal ahsanta, to ka taba aure kafin yanzu? Qala na'am, ya ce na taba. Fa qala Rasulullahi sallama, sai annabi ya ce izhabu bihi farjumuhu, to ku tafi da shi ku je a jefe shi. Ya kawo kansa kotu, an masa shari'a, ya yi itirafi da ikirari da laifin da ya yi wa Allah. Tun da ke yi itirafi ba abin da ya rage sai a tafi da shi a je a jefe. Manzo Allah ce to ku tafi da shi a je a jefe shi. Kaga wanda ya yi ikirari da aikata alfasha ta zina akan kansa.
Idan ya yi amsa har sau huɗu, ana ba shi dama, ana hana shi, yana kaucewa, yana daɗa matsowa, ana kaucewa, yana matsawa. A ce masa anya ko dai ba alfasha kai ba ne, kawai dai ka haɗa jiki da ita ne. Ya tabbatar ya yi, to jika an ɗaga, gobe ka dawo. A ƙara ɗaga masa, ya ƙara dawowa, ya ƙara itirafi, a sa shaidun ikirari, ya ƙara dawowa, a saka, aka yi sau huɗu, shikenan sai a zartar masa da haddi. قال ابن شهاب، ابن شهاب الزهري ya ce fa akhbarani man sami'a Jabir bin Abdullah yaqul, wanda yaji sayyidina Jabir yana faɗar wannan maganar, ya ce ya ji sayyidina Jabir yana cewa fa kuntu fi man rajamahu, ni Jabiru ina cikin wanda suka jefe wannan mutum. Farajamnahu bil musalla, muka je masallacin Idi aka jefe shi, aka rotsage kansa. Falamma azlaqat wal hijaratu haraba, ai da yaga duwatsu sun masa yawa, dutse ta ko ina, ba sai kama gudu ba kuma sai gudu, sai gudu. Fa adraknahu bil harrati farajamnahu, ya ce muka bi shi ana hoge, ana jifa masa hogen nan, har muka je guda ke kira harratu, a nan dai ajalin sa ya sauka, a nan ajalin sa ya sauka. Kaga wannan shahidu iyalin ne. Shi Jabir ma da annabi ya ce aje a jefe shi, to shi da kansa ya je aka ke tare da shi da sauran sahabbai da yara aka ya ce ni ma da ni aka jefe wannan sahabin. Wanda yake nuna maka cewa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko da kasancewar su adalai dan sun aikata wani abu, to dama su ba ma'asumai ba ne. Annabin Allah ne, ba zai taɓa saɓawa Allah ba, amma su dama akwai isma ce Allah yake ba su, ko hibzi, Allah ya ba su wata kariya. To kuma yin wannan ɗin wata cika ce a cikin majalisa ta manzon Allah, domin duk wani hukunci da Allah zai zarta ya sallada shi sai annabi ya nuna, sai aka salladar da wannan abin, ko bai nuna tawayar matsayinsa shi wannan sahabin a wurin Allah ba, bare a samu bakin da za a aibata shi. Wani abu ne wanda ya aikata tsakaninsa da Allah, kuma wannan abun ya kawo kansa cewa a fitar da haƙƙin Allah don yana ma cikar imaninsa, kuma aka zartar masa da haƙƙin, har annabi ne ya masa sallah a ƙarshe. Warawahu Laisu aidan, Laisu dai ya rawaici wannan hadisin an Abdurrahman bin Khalid bin Musafir an ibn Shihab bi hadha al-isnad mislahu. Wa haddathani Abdullah bin Abdurrahman ad-Darimi haddathana Abu al-Yaman akhbarana Shu'aib an az-Zuhri bi hadha al-isnad aidan wa fi hadithihi ma jami'an. A wannan ruwayar ta Laisu da ta Abdurrahman ad-Darimi ɗin nan, qala ibn Shihab, ibn Shihab az-Zuhri ya ce akhbarani man sami'a Jabir bin Abdullah, wanda ya ji Jabirin ya faɗi magana shi yake gaya min, in ji ibn Shihab az-Zuhri, kama zakara Uqayl, kama yadda sayyidina Uqayl ya faɗa a ruwayar tasa. Wa haddathana Abu Tahir an Marat bin Yahya qala akhbarana ibn Wahab akhbarani Yunus ha wa haddathana Isa bin Ibrahim akhbarana Abd الرزاق akhbarana Ma'mar wa ibn Jurayj كلهم عن الزهري عن أبي سلمة عن جابر بن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو رواية عقيل عن الزهري عن سعيد وأبي سلمة وعن أبي هريرة. وحدثني أبو كامل فضيل بن الحسين الجحدري حدثنا أبو عوانة عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة قال، an karɓo daga Jabiru ɗan Samura, Allah ya ƙare da a gare shi. Qal, sayyidina Jabir ya ce ra'aitu Ma'iza ban Malikin حين جيء به إلى النبي صلى الله عليه وسلم رجل قصير أعضل ليس عليه رضاء، فشهد على نفسه أربع شهادات أنه زنا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فلعلك؟ قال نعم والله إني قد زنا الآخر. قال فرجمه ثم هطب فقال ألا كلما نفرنا غازي غازين في سبيل الله حلف أحدهم له نبيب كنبيب التيس يمنع أحدهم الكتبة، أما والله إن يمكنني من أحدهم لأنكله عنه. سيدنا جابر بن سمرة yake cewa ra'aitu Ma'iz ibn Malikin, na ga Ma'izu dan Maliku, wanda za a ƙara maka abin da babu a waccan ruwayar.
Ja'a rajulun ko ata rajulun min almuslimina, ba amma bayyana sunansa a waccan ruwayar ba. To a wannan ruwayar sai ake so a fito ma da sunan waye wancan sahabu, kuma ɗaya ne daga cikin gagga-gagga a cikin sahabban annabi. Ja wato sayyidina wato ainihin Ma'iz sai ke cewa ya ga Ma'izu dan Malik hina ji'a bihi ila nabi, sadda aka kawo shi gaban manzon Allah, rajulun qasirun a'dalu, mutum ne gajere mai ƙananan gaɓoɓi, shine rajulun qasirun a'dal, wato mutum wanda yake mai ƙanana mai gajajjerin gaɓoɓi. Laisa alaihi rida'un, an kawo shi daga gyautu amma ba mayafi, aka kawo shi gaban manzon Allah. Fa shahida ala nafsihi arba'a shahadatin, sai ya shaida a gaban annabi har sai da ya shaida sau huɗu annahu zana, cewa ya aikata alfasha ta zina. Faƙala Rasulullahi sallama, sai annabi ya ce fala allaka, ma'ana ko dai kana da fama da rashin lafiya ne, ko dai baka da lafiya ne wannan abin da kake yi, ko dai baka da lafiya. Qala la wallahi, ya ce a'a, na rantse da Allah lafiya ta kalau ya Rasulullahi. Innahu qad zanal akhiru, ya ce wallahi Rasulullahi na yi abin da aka faɗa ɗin nan fa na aikata shi, na aikata. Qala, ya ce farajamahu, sai manzo sallama ya ce aje a jefe shi, ko kuma manzon Allah ya jefe shi. Summa khataba, bayan an gama jefe shi, wata ruwaya da la'asar, bayan an jefe shi da la'asar tai, sai manzo Allah ya tara sahabbai an yi sallar la'asar. Fa khataba, sai manzo Allah ya tashi ya fara huɗuba. Sun faƙala, sai annabi ya ce ala, kowa ya saurara ya ji, kullama nafarna gazi na fi sabilillah, duk sa'ilin da muka tafi yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah, halafa ahaduhum lahu nabibun kanabibut taisi, sai ya samu wani a cikin mutane yana da fiƙa kamar haƙoran bunsuru, yamnawa ahaduhum al-kuthbata, sai ya je ya maye gurbin ɗan uwansa a cikin gidansa. Amma na rantse muku wallahi, ku saurara, ina rantse muku da Allah, in yumkinni min ahadihim, duk sanda Allah ya sa na samu ɗaya daga mai irin wannan ta'adar, la'unakkilannahu anhu, wallahi wallahi sai kun ga yadda zan yi masa lalas, za ku ga irin azabar da zan yi masa. Shine manzo sallama yake faɗa a wani hadisi, ba wanda ba zai ji ƙanshin aljanna ba, ba fa wai ya ganta ko ya je ta ko ya ji ta ba, ƙanshin aljanna ba zai ji ba. Man zana bi khalilati jarihi, duk mutumin da ya je mai gurbin makocinsa a gidansa, makocin baya gari, shi ya je mako gurbin makocin a gidansa, annabi ya ce wallahi ko ƙanshin aljanna ba zai ji ba. Manzo Allah ya ce to wanda aka samu mun tafi yaƙi, waɗanda aka tafi yaƙi da su shi bai je ba, sai ya zo ya mayewa mataye gurbin mazajensu. Ya ce to wallahi duk da na samu wani sai kun ga abin da zan masa. وحدثني محمد بن المثنى وبن بشار واللفظ بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن سماك بن حرب قال سمعت بن جابر بن سمرة يقول إن أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم برجل قصير أشعث ذي أضلات عليه إزار وقد زنى، فرده مرتين ثم أمر به فرجم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلما نفرنا غازين في سبيل الله تخلف أحدكم ينيب نبيب التيس يمنع أحدهن الكثبة، إن الله لا يمكنني من أحد منهم إلا جعلته نكالا أو نكلته. A wannan ruwaya daga Jabir dan Samura yake cewa utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi rajulin. A wannan ruwaya kuma kaga ba bayyana sunan ba, an kawo shi mubhami. An zo wa manzon Allah da wani mutum kasirun gajere ash'asa, wanda yake gashinsa cibiri cibiri, baya aske gashin, cibiri cibiri gashinsa, zi adalatin, mai gaɓoɓi, mai guntayen gaɓoɓi, alaihi izarun, yana ɗaure da zani ba mayafi, Wa qad zana, haƙiƙa ya aikata alfasha. Faraddahu marratayn, annabi da aka ga masa sai ya ce je ka abinka, kar ka sake ma ƙara ji. Ya sake dawowa, sai ya ƙara dawo da shi, gashi fa yayi. Shine wancan ruwaya da yake cewa innahu qad zanal akhir, ya rasulullahi an fa saki ina kuma manzo Allah ya mai da shi, an ƙara dawo da shi. Sun ma'amara bihi farujima, annabi ya ce ku tafi da shi aje a jefe masa kai. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya faɗi wannan maganar: kullama nafarna gazi na fi sabilillah, duk sa'ilin da muka tafi yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah, ta khallafa ahadukum, sai a ce ɗayan ku ya je ya maye gurbin ɗaya. Nabibat taisi ya nibu nabibat taisi, irin yadda bunsuru yake wa dabba, yake wa abokinsa, dan ya ga yana binta, shi ma sai ya zo ya ce zai bi ta. To mutum da matarsa, kai maka zo ka ce zaka bi matan mutum? Yamna'u ahaduhunna alqusbata, sai ya bawa ya maye wa ɗayan ku gurbi a cikin iyalinsa. Wato kinaya ce, inna Allaha la yumkinni min ahadin minhu, ba makawa in Allah ya yarda Allah zai bani dama akan irin waɗannan mutanen, illa ja'altuhu nakala, duk sanda muka haɗu wallahi sai na yi masa lalas, aw nakaltuhu, ko kuma sai na wato kuristar da shi, zai ga abin da zan yi masa. Ba wai mutum ya je alfasha da matan makoci ba. A tsarin addinin musulunci, mutum ya ziga mace ta fito daga gidan miji don ya aure ta, shi ne ake ce masa muhalliku. Ya ziga ta tana gidan miji ta hanyar waya a yanzu ko ta hanyar text ko ta hanyar kira ko wasu hanyoyi dai ta WhatsApp, yana ta mata daɗin baki, yana ta mata maganganu, ana sharing idea shi da ita, har ta kai ga auren ya mutu da niyyar ya zo ya aure ta. To wannan mutum da shi da ita babu aure, ko da zai rage ba sauran mace a duniya sai ita, to ba aure tsakaninsa da ita har abada. Wa abbadu taharima fil muhalliki wa haribin siyani fil muhaqqiqi. Malamai suka ce an haramta aure tsakanin mutumin da ya ziga mace ta fito daga gidan miji don ya aure ta, to har abada ba aure shi da ita. Wa haribin, sai wanda ya ce da mace ta fito daga gidan iyayenta su zo su gudu guri kaza a je a ɗaura musu aure, sai ya yaudare ta ta baro iyayenta saboda an ce ba za a bata shi ba, sai su koma wani gurin, sai bayan an daɗe sai su yi aure, sai a dawo a ce da iyaye an ɗaura aure da shi. To in an gano haka a ɓata auren, kuma shi da ita ba aure har abada. Yana ga cikin mutanen da ake cewa a ɓata auren su kuma an ɓata har abada. To kaga wannan wanda ya ziga ta ta fito fa da niyyar yi auren, to balantana kai ko bai ma sani ba, ka je ka afka masa cikin iyalinsa har a zama an samu alfasha mummuna irin wannan. Allah Ubangiji ya kare. Galibi irin wannan ya fi faruwa a ƙauye, musamman yanzu da ba a yi girbi ba. Mutum ya ce da matan wani to su haɗu a gonar wani in la'asar ta zo ko da bayan an yi sallar magariba. To shikenan za ga mace ta fita, dama mijinta ya tafi cirani ko ya zo ya yi noma ya koma kafin lokacin girbi. To shikenan in dare ya tun da duhuwa ce, shikenan sai ga an shiga cikin gari, an shiga cikin daji ko cikin gonaki. Galibi za ga an fi samun irin wannan a ƙauyuka wanda ba su da wayewa. To mu ko yanzu da wayewa tai, to abin ya wuce wannan tunanin. Ana gidan ba sai ita kanta za a fito da ita ma a je inda ake da buƙata, a je abin da za kuma dawo a ji ta dawo gidan mijinta. Wal iyazu billahi. To a ji tsoron Allah, mutum ya kiyaye alaƙarsa da Allah. Kuma manzana ziniya bihi walau bihi bidarihi. Manzo Allah ya ce duk wanda ya alfasha da yar wani, wallahi sai an yi alfasha da yarsa ko da a cikin gidansa ne. Ba dai iyakarsa ya ce kulle zai ba, ba iyakarsa ya ce ba zai ba matarsa ta fita ba, shi kenan iya abin da zai iya yi. To a cikin gidan sai Allah ya sallada wanda zai kai aminta da shi ya shiga gidan, ko shi ko ya je dinga banna da matar taka. Ai Allah ba azzalimi ba ne, ma kunna zalimi, Allah bai taɓa zalunci ba. Inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Yasa kama tudinu tudana, duk yadda kake da killace matarka, duk yadda kai da killace ɗanka, ƴarka, duk yadda kai da kariya, in dai kayi wallahi sai an yi maka. Wani da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi ya ce shi kawai so yake a ƙyale shi ya aikata irin wannan alfasha.
Sahabbai aka yi wata, Allah ya hana, za a yi kaza, za a yi mutane cewa ku ƙyale shi, ƙyale shi. To kai yanzu annabi ke ce masa, za ka so a yi zina da uwarka? Ya ce, a ya Rasulullah. Za ka so a yi alfasha da matarka? Ya ce, a. Za ka so a yi fasha da yarka? Ya ce, a. Za ka so a yi fasha da ƙanwarka? A. Za ka so a yi fasha da kaza? Ya ce, eh. To wadda duk za ka yi da ita, ko dai uwar wani, ko matar wani, ko ƴar wani, ko ƙanwar wani, ko ƴar uwar wani. Ya ce, a to a bar shi kawai ya rasu, shi ya ƙyale da cikin sanyi an warware masa. To in bai sani ba shi yanzu wanda yake aikatawa, to ya sani abin zai zo masa. ‘Ya'yansa ba su suka janyo ba, shi ya janyo musu. Saboda haka bala'in ne ya biyo har izuwa cikinsa. Shi yasa ittaqu zulma. Eh, Allah ya ce la ansurannal mazluma, ya ce walau ba da hini. Allah ya ce na rantsi da Allah, duk wanda aka zalunce shi in ya ce Allah ya isa, wallahi sai na saka masa ko da bayan shekara ne. Allah ya ce ko da bayan zamani ne. Yasa ka kiyayir addu'a wanda aka zalunce, ittaqu da'watal mazlumi. Ka lalata mutum ya ka ɓannata masa ita, ka jefa masa abun kunya, ka jefa masa nadama a cikin al'umma, ka jefa masa baƙin ciki a cikin rayuwarsa, ka ce kai kuma Allah zai ƙyale ka? Ka kiyaye Allah. Kai da kake gani yanzu kana da dama, sai sanda Allah zai ƙwace duk damar da ya baka. Tunda in ka tuna lokacin da baka da wannan damar ai, to kuma haka za ta zo ta baka. Ko kuma kana da damar Allah ya gaji da kai, sai ya baka 'ya'yan kuma har ta zo har inda kake, kuma ba yadda za ka yi da ita. Saboda sakayya ce ta 'ya'yan wasu da kaiwa. Za ka mutum ya kiyaye, in ba ka so a yi to kada kai. Amilun nasa bi kadari ma tuhibbu an yu'amaluka. Kai wa mutane mu'amala irin yadda kai kake so a yi maka. In ba ka so a taɓa naka 'ya'yan, to ka taɓa 'ya'yan wasu. Allah ya hore maka yadda za ka yi iya aurata yadda za ka yi ka yi, amma dai kaka taɓa 'ya'yan wasu. Allah ya kare mu. قال يتي فحدثته سعيد بن جبير فقال إنه رده أربع مرات. Yace na gaya wa Sa'id bin Jubair wannan hadisin, ya ce ai ba sau biyu ne annabi ya mai da shi faraddahu marratayn, ya ce a'a, ai sau huɗu annabi ya mai da shi. Wannan fa itirafi yayi akan kansa, yasa aka yi masa wannan, ba shaidu aka tsayan masa ba. حدثنا بكر بن ابي شيبه حدثنا شبابة ها وحدثنا اسحاق بن ابراهيم اخبرنا ابو عامر العقدي كلاهما عن شعبة عن سماك عن جابر بن سمرة النبي صلى الله عليه وسلم ناوى حديث بن جعفر ووافقه شبابة على قوله فرده مرتين. شبابة يتي اي النبي سو بي ya mai da shi, wa bi hadisi Abi Amir faradahu marratayn aw salasa, aw tarwa ya mai da shi sau biyu ko sau uku. Ita alfasha irin wannan, manzala sallama ya ce idan an shiga wuta azabar mazinaci daban take. Shi azabar da Allah yake masa da farjinsa Allah yake masa azaba. Wari na tulul farji, warin da farjinsa yake yi ko farjinta yake yi saboda alfashin da take aikatawa, sai ya buwayi yan wuta. Har yan wuta ne za su dinga neman tsari da wannan warin, su manta da azabar da suke ciki saboda wannan bala'in warin farjin nasa. Sai suna cewa ya Ubangiji, wannan wani irin a ce ku je ku nemo. Su shiga nan a fita nan a shiga nan a ga wuta na ci, amma azabar warin farjinsa ya mace da su wannan azaba. Har sai sun je sai su ga mutum fi da rakin asfali ƙarƙashin zurfin wuta ana masa azaba shi ko da farjinsa shi ne ke wannan warin. Da Allah ya ƙyale ka kuma ga inda zai kunyata ka. Allah ya kare mu. Sai sa mutum ya yi iya ƙoƙari ya kiyaye. Eh, Allah ya kare mu. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kiyaye kaula. حدثنا قتيبة بن سعيد وابو كامل الجحدري واللفظ لقتيبة قال حدثنا أبو عوانة عن سماك عن سعيد بن جبير عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لماعز بن مالك: أحق ما بلغني عنك؟ قال: وما بلغك؟ قال: بلغني أنك وقعت بجارية آل فلان. قال: نعم. قال: فشهد أربع شهادات ثم أمر به فرجما. To kaji wannan sigar hadisin. A wannan hadisin Abdullahi dan Abbas ne ya rawaita, ba Jabir ba. Abdullahi dan Abbas ya ce annan Nabi sallama qala li Ma'iz, manzo sallama ya faɗa ga sayyiduna Ma'izu, sayyiduna Ma'iz bin Malik, a haƙƙon ma balagani anka? Annabi ce gaskiya ne abin da aka zo aka gaya mun ka aikata? A haƙƙon gaskiya ne?
Qala wa ma ballagaka ya Rasulullah, ko ma balagaka ya Rasulullah, wai wani magana ce ta zo maka daga gare ni aka ce na yi? Qal, sai annabi ce balagani annaka waqa'ata bi jariyati ali fulani, na samu labari ka afkawa baiwa ta gidan suwa ne ko ta dangin suwa ne. Kaga annabi sai ya saye ana saboda faɗarta ma babu daɗi. Na samu labarin ka afkawa wata baiwa ta dangin suwa ne. Qala na'am, ya ce haka ne ya Rasulullah. Qal, ya ce fa shahida arba'a shahadatin, ya shaida har sau huɗu ya itirafi da bakinsa ya aikata wannan laifin. Sun ma amara bihi farujima, annabi ce to aje a jefe shi. Shine dalilin da yasa manzo Allah ya ce aje a jefe Ma'is. Ba haddasani, ku kula fa ku ga har yanzu ba a ce da wa ka aikata laifin ba, ko ba a ce a nemo ta ba. Haka laifin aikata zina yake. Wanda ya aikata laifin dan ya itirafi ba za a ce ya nemo wanda suka yi alfashar da shi ba, ba za a yi haka ba, sai dai kawai a ƙyale. In mace ce ita kadai ta zo ta ce ta yi alfasha, ga ciki ko ga ɗa, an san ba ta da miji, ba wanda zai ce kawo wanda ya aikata wannan abu, sai dai in shi ya zaburo ya ce ya yi, amma ba wanda ya ce a neme shi. Kaga nan ai ba a ce masa ina wanda kai aikata alfashar da ita ba. حدثني محمد بن المثنى حدثني عبد الأعلى حدثنا داود عن أبي نضرة عن أبي سعيد أن رجلا من أسلم يقال له ماعز بن مالك. Kaga nan an bayyana kabilarsa, yana daga cikin Banu Aslama, sunansa kuma Ma'iz bin Malik. Ata Rasulullahi sallama, shi da kansa ne ya zo gurin manzon Allah. Faqal, ya ce inni asabtu fahishata, ya Rasulullahi na aikata ƙololuwar alfasha, fa aqimhu alayya, ka tsayan min da haddi. Dan Allah ka ji imani. Na aikata alfasha, na zo ka tsayan min da haddi ya Rasulullah. Faraddahu nabiyyu sallama miraran, annabi ya mai da shi to je ka ka dawo, ba ɗaya ba ba biyu ba. Sun maƙala, sai ya ce sun masa'ala ƙaumahu, sai annabi ya tambayi mutanensa me ya samu Ma'iz ne, ko dai ya ɗan sami rashin lafiya? A'a, faƙalu, sai suka ce ma na alamu bihi ba'asan, wallahi ba mu san wata rashin lafiya tare da shi ba, lafiyarsa ƙalau, illa annahu asaba shay'an, sai dai cewa shi ya aikata wani abu, yara annahu la yukhrijuhu minhu illa an yuqama fihi al-hadd. Mun san da kansa yana faɗa ya aikata wani abu da ba abin da zai wanke shi in ba haddi ba. Kaga ba a yafa laifin zina kenan. Ba a cewa a zo a ce a nemi taimako wai a yafe masa ko a janye magana, ba a yi. Faƙaƙale ya ce faraja ila nabi sallama, sai ga Ma'izu ya dawo gurin manzan Allah. Fa amarana an narjumahu, manzan Allah ya umarce mai to aje a jefe shi. Ƙala ya ce fan dalakna bihi ila baqi'il garqadi, bayan mun jefe shi kuma sai aka kawo shi mafi tsarkin makabarta, ita ce makabartar Baqi'ul Garqadi, inda aka binne ƴaƴan annabi da matan manzan Allah, inda aka binne sahabin annabi sama da 60,000, duk suna gurin. Shi ma nan aka sa shi dan sahabin annabi ne. Laifinsa baya fidda shi daga musulunci, laifin baya sa a raina shi. Me yasa ake raina bayan Allah dan an rawaito wani yayi saban Allah ko ya aikata wani abu? Me yasa? Kaga alama ce ta jahilci mutlakan a cikin mutane. Da mutum yayi abu sai a kyamace shi, a kyare shi, a dawo shi ake a jiki dan a gyara shi, amma ba a kyamace shi, a guje shi, a dinga nuna masa wasu miyagun halaye da za ta sa ya ƙara fandarewa ba. A da annabi ya masa, aka yi masa wanka, annabi ya masa sallah, sai ce kuma a kai shi makabartar Baqi'a. Ko yau ka je Madina sai ka je Baqi'a. To kuma Ma'izu yana ciki, Ma'izu yana ciki. Ƙala ya ce fama ausaqnahu, amma Ma'izin ma da muka je ba mu ɗaure shi ba, wala hafarna lahu, ba mu ma yi masa wato ainihin haƙar rami ba. Ƙala ya ce faramainahu bil azmi wal madari wal hazafi, ya ce ai abin da muka yi sai muka samu ƙasusuwa da duwar watsu Da gwafa muka dinga harbin Ma'izu. Qal, ya ce fashtadda, abin ya tsananta gare shi ko kuma ya fita a guje. Washtadadna halfahu, mu ma muka bi shi a guje, hatta ata urdal harrati, har sai da ya je gudu ake kira wato surkukin harra. Fantasaba lana, sai ya tsaya ya faɗi. Faramainahu bi jalamidil harrati, haba, ya ce muka dinga jifan shi da manya-manyan waɗannan duwatsu na wannan guri, ya'ani alhijara, ma'ana waɗannan duwar watsin, hatta sakata, tun Ma'izu yana magana ko yana kuka ko yana ihu, har sai da ya daina magana, sai dai tsit, ma'ana ya mutu. Ƙala ya ce sun maƙama Rasulullah sallama hadiba min al'ashi, da yamma tai sai manzo Allah sallama ya tashi kuma yana mai huduba bayan an yi sallar la'asar a cikin sahabbai. Fa qala, sai ya ce aw kullaman dalakna guzatan fi sabilillahi ta'allaba rajulun fi iyalina. Yace oh, yanzu ya yiwu a ce duk sanda muka fita yaƙi tsakanin dan ɗaukaka addinin Allah sai a samu wani ya dinga maye cikin iyali, lahu nabibun kana bibit taisi, yana barbara irin barbarar wato ainihin bunsuru. Alayya Allah utiya bi rajulin fa'ala zalika illa nakaltu bihi. Wallahi na yi wa Allah alƙawari ba za a ƙara kawo min irin waɗannan ba sai ne musu hukunci. Qal, ya ce fa mastaghfara lahu wala sabbahu. Annabi bai ce Allah ya masa rahama ba, kuma bai ce Allah wajensa ba. حدثني محمد بن حاتم حدثنا بعض حدثنا يزيد بن زريع حدثنا داود بهذا الاسناد مثل معناه. وقال في الحديث فقام النبي صلى الله عليه وسلم من العشي فحمد الله واثنى عليه. Yace da la'asar tai annabi ya gode wa Allah, ya yabo ga Ubangiji. Sun maƙala, sai annabi ya ce amma ba'adu, bayan abin da ya gabata, fa ma ba'adu aqwamin idza gazauna, me yasa waɗansu mutane da zaran mun fita yaƙi ya tahallaba ahaduhum anna, sai a samu wasu a cikin su ya ƙi fita yaƙin ya maye guraben iyali. Lahu nabibun kana bibin taisi, yana barbara irin barbarar bunsuru. Walam yaqul fi iyalina, a wannan ruwaya bai ce a cikin iyalin mu ba. حدثنا شريح بن يونس حدثنا يحيى بن زكريا بن ابي زائدة حا وحدثنا بكر بن ابي شيبة حدثنا معاوية بن هشام حدثنا سفيان كلاهما عن داود بهذا الاسناد بعد هذا الحديث، غير ان في حديث سفيان فاعترف بالزنا ثلاث مرات. او ان رواية سفيان يا رويتو cewa sau uku Ma'izu yayi ikirari da aikata alfasha gaban manzon Allah. حدثنا محمد بن العلاء الهمداني حدثنا يحيى بن يعلى وهو ابن الحارث المحاربي عن غيلان وهو ابن جامع المحاربي عن علقمة بن مرثد عن سليمان بن بريدة عن أبيه قال، daga mahaifinsa yake cewa ja'a Ma'iz ibn Malik ila Nabi. Ma'iz dan Malik ya zo wajen Annabi sallama, fa qala, ya ce ya Rasulullahi dahirni, ya ma'aikin Allah a tsarkake ni, na aikata zunubi, babu wani abin da zan yi Allah ya gafarta mun in baka tsarkake ni ba. Faqal, sai annabi ya ce wai haka kai, me yasa haka? Kamar irin bacin rai ne kace me yasa haka, kai wa mutum tsawa, shine wai haka. Irji fastaghfirullah wa tub ilayhi, je ka kai ta istighfari ka nemi gafara Allah. Ka ji abin da annabi ya ce masa, je ka kai ta neman gafara, ba wanda ya ganka, ba wanda ya kama ka, ba wanda ya ka ƙararka, je ka kai ta neman gafara kai da Allah. Qal, Jabir ya ce, ko wato ainihin Buraida sai ya ce ja'a Ma'izun ko qala ya ce faraja'a gaira ba'idan, ba a daɗe ba sai ga Ma'iz ya sake dawa gurin annabi. Summa ja'a faqala, ya dawo ya ce da manzon Allah ya Rasulullahi ɗahirni, ya ma'aikin Allah ka tsarkake ni. Faqala annabi misla zalika, annabi ya gaya masa je ka kai ta istighfari ka nemi gafarar Ubangiji. Hatta idza kanat rabi'a, har sai da Ma'iz ya dawo sau huɗu annabi yana juyar da shi. To a ta hudun faqala lahu Rasulullah, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi fi ma utaihiruka, me kai kake so in tsarkake ka? Faqal, Ma'iz sai fito da abin karara ya ce minaz zina, daga alfashar da ya aikata ta alfasha da mace. Faqala Rasul sallama abihi junun, Sai manzo Allah ya tambayi sahabbansa, kai ko dai Ma'izu ya samu tabin hankali ne? Ya samu tabin hankali. Fa akhbarahu ko fa ukhbirahu annahu laysa bi majnun. Take aka ba manzon Allah shaida, aka yi masa tazkiya, ya Rasulullahi, lafiyarsa kalau, ba mahaukaci ba ne. Fa qala, sai annabi ya ce, a shariba hamran? To ko dai giya ya sha ta fitan da hankali ya zo yake wannan abubuwa. Fa qama rajulun, sai wani mutum ya ce, sai wani mutum a cikin sahabbai ya tashi, fastankahu, yana zuwa kawai sai shinshina bakinsa, buɗe bakin mu gani. Ya buɗe, ya sa hanci, ya cinshina, ya shinshina. To da annabi ya ce ko dai giya ya sha, sai sa bakinsa ya shinshina, ya shinshina. Falam yajid minhu rihu hamrin, ya ce Rasulullahi, ba wani kanshin ko warin giya a bakinsa. Qal, mai ruwa ya ce, fa qala Rasulullahi, sai manzo Allah ya ce, a zanaita, yanzu kai da bakinka zaka ce kai wannan albashar? Fa qala na'am, ya ce ina aikata ya Rasulullahi. Fa amara bihi farjima, annabi ya ce ku tafi da shi aje a jefe shi, ku tafi da shi aje a jefe shi. Shine umarnin da manzo Allah ya yi. Fa kana nasu fihi firqataini, shikenan sai mutane aka rabu gida biyu a cikin sahabban annabi. Qa'ilun yaqulu laqad halaka, wasu suna cewa oh, wannan ya halaka, ai azaba Allah ta tabbata gare shi. Laqad khadat bihi hadi'atuhu, zunubinsa sun kai shi sun baro shi. Qala, wani kuma ya ce, wa qala qa'ilun, wasu kuma suke cewa ma taubatun afdala min taubati ma'izin. Wasu ka ce, oh, wane ne ya taɓa yin irin wannan tuban da Ma'izu ya yi irin wannan tuba? Tun da muke wata ganin wanda ya tuba ga Allah kamar Ma'izu ba. Haka ake tun zamanin annabi. Wayannan za su ga wannan, waɗannan ko za su ga wannan. Summa ja'a Rasulullahi sallama, ko annahu ja'a ila nabi sallama, dan gashi ya zo wajen manzon Allah. Fa wada'a yadahu fi yadihi, da ya zo ba daga nesa ya tsaya ba, sai da ya tsallako inda annabi yake, ya sa hannunsa a tafin hannun annabi. Sannan fa ya gaya manzo Allah wannan magana. Me ya ce da manzo Allah da ya ce sun maƙala, da ya ɗora hannunsa a tafin manzo Allah sai ya ce, uqtulni bil hijarati, ya Rasulullahi, ka sa a kashe ni da duwatsu. Ƙala ya ce, fala bisu bi zalika yawmaini aw salasata. Annabi ya tashi shiga cikin gida, bai ƙara waiwaye sa kawai ya ƙyale shi. Ma'iz ya gaje tashi, gari ya waye, Ma'iz ya sake dawowa, yawa annabi haka, annabi ya tashi ya tafi ya ƙyale shi. Ran na uku Ma'iz ya ƙara dawowa, yawa manzon Allah haka. Summa ja'a Rasulullahi, sai ga manzon Allah sallama ya zo, wa hum julusun, sahabbai ana zazzaune. Fa sallama, annabi ya sallama, sun majalasa, sai kuma ya zauna. In har annabi zai zo gu ya sallama, kai waye zaka samu mutane ba za ka yi musu sallama ba? Sai ga mutum nan yana da kanti, sai ya zo wajen yaran kantinsa, in ya gana ma kawai sai ya shigo kai tsaye, saboda ai kantinsa ne, wannan kuma yaransa ne. Ko zai shiga cikin gida, kawai sai ya shiga gida kai tsaye dinkin kamar dabba, ai sun fi ƙarfin yi musu sallama. Wanda zai samu mutane kawai ya zo ya wuce wasu ya ƙyale, salamu alaikum ta gagara. To wanda ya fi kai ne wa mutane sallama. In kana ƙaunarsa ka kwaikwaye shi. Afshu salama, haka manzo Allah ya ce, ku yaɗa sallama tsakaninku. Ba burgewa bace mutum ya ɗau girman kai bai sama yawa mutane sallama ba, ko ai gidansa ne ba sai ya sallama ba, ko kannansa ne, ko waɗanda suke ba su isa ba ne ba sai ya musu sallama ba, jira yake sai sun zo sun gaishe shi. To kalli dai daraja ta manzo Allah da ya zo fa sallama, sai da ya yi sallama sun majalasa, sannan sai ya nemi guri kuma ya zauna. Da Allah ɗabi'antar da tarbiyya annabi. Faqal, sai manzo Allah ya ce, istaghfiru lima izmin malikin, ku nemi wa Ma'izu gafarar Ubangiji. Qal, mai ruwa ya ce, faqalu gafarallahu lima izmin malikin, ya Ubangiji ka gafarta wa Ma'izu dan Malik. Qala, mai ruwa ya ce, faqala Rasulullahi sallama, sai annabi ya ce da su, abin da yasa na ce ku yi dan kar ku rasa ladan Ma'izu, kar ku rasa ladan Ma'iz. Me yasa? Laqad taba taubatan. Manzo Allah ce wallahi tabbas Ma'izu ya nemi gafarar Allah, ya tuba wa Allah taubatan, wani irin tuba, law qusimat baina ummatin lawasi'atuhum. Tuban da yayi da za a raba shi ga al'ummata duk sai kowa ya samu.
Gwanjar rayuwarsa ya ba Allah aka tsarkake shi. Ya tuba Allah, manzon Allah ce ladan da aka bashi in za a raba wa al'umman manzon Allah zai ishe su. Kaf ɗin al'umma in aka ce a raba musu abin da Allah ya ba Ma'izu a wannan ranar, to kowa a al'umma su ya samu. To waye samu wata, waye yake da wannan daraja? Waye samu wannan daraja ko wannan matsayi? Kala ya ce summa ja'atuhum ra'atin ko ja'atuhum ra'atun min gamidin min al-azdi. Ana nan thumma ana nan kuma sai ga wata mace daga Banu Azdin, ana ce mata Gamidiya. Ita kuma sai ta zo, faƙalat, sai ta ce, tun ɗazu da ake namiji ake ta faɗa, kissan Ma'izu ake ta faɗa. Ana nan an tsewa da Ma'izu haddi, an kashe shi, Allah ya bashi wannan ladan, annabi ya yi shelan abin da ya samu a gurin Allah. Kawai sai ga wata mata fito, ta ce ya Rasulallahi ɗahirni. Mata ba za a ba su a baya ba. Ta ce ya Rasulallahi, ni ma a tsarkake ni. Faƙala, sai annabi ya ce wai haki, kai isa zaki, kai wace ce wannan? Irji fastaghfirillah wa tubi ilai. Ko ma ki je ki tuba wa Allah, ki ta neman gafarar Allah. Ta miki ba miki. Koma ki je ki ta tuba ga Allah, ki nemi gafarar Allah. Faqalat, sai wannan baiwa Allah ta ce araka turidu an turaddidani kama radatta Ma'iz ibn Malik. To na fahimta ya Rasulullahi, so kake kai mun kome da dawowa irin yadda kai wa Ma'izu kenan? Kaga shi duk abin da ake yi a lokacin wata wato global abu ne da ya faru lokacin annabi, kowa ya ji. Irin yadda kai wa Ma'izu ni ma haka kake so kai mun ya Rasulullahi. Qala, yau zalla ce wa ma zaka, mene wa Ma'izu? Qala, ta ce inna ha hubla min zina. Shi Maliku itirafi ni ko ga cikin ma, cikin ne na zina kuma ba miji. Kaga shi wancan aikatawa ya ba a ga wani asari ba, ita kuma ta ce ga ma cikin kuma babu miji. Faƙalat, sai da ce faƙala, sai annabi ya ce anti, ke kina da hankali kuwa? Qalat na'am, ce ina da hankali ya Rasulullahi. Faƙala laha, sai annabi ya ce da ita hatta tad'i ma fi badaniki. To je ki sai kin haihu, je ki sai kin haihu. Inda ta haihu bata dawo ba, ba wanda zai ci a nemo ta. Aka ba ta dama, je ki sai kin haihu. Baiwa Allah ta tafi. Kala ya ce faka balaha rajulun min al-ansari hatta wada'at. Ba a kyamace ta ba, ba a wulaƙanta ta ba, ba a tozarta ta ba. Wani mutum cikin mutan Madina sai ce ya ɗau nauyin abincinta da rayuwarta har ta yi. Ka ji fa masu yi dan Allah. Ba wai yanzu ne za a yada a rediyo, a kira wayan social media ko yar gidan wane ko yar kaza ko an yi kaza. Sai ce a ni na ɗauki nauyin zan kula da ita har haihuwar ta ya Rasulullahi. Kar a bata cikin wahala, cikin tashin hankali. Ƙala ya ce fa'atan nabiya sallama, sai kuwa ya zo wajen manzan Allah. Faƙal, sai wannan sahabi ya ce qad wada'atil gamida ya Rasulullahi, gamidiya dai ta haihu, ai ta haihu ya Rasulullahi. Faƙal, sai manzan Allah ya ce izan la narjumuha wa nada'a waladaha sagira. Naji ya zo da ita, ta ce tana haihuwa, ta ce to na sauka, mu je gurin annabi a gaya masa. Ya taho da ita ga yaro a hannu, ya Rasulullahi ga ta ta haihu. Manzo Allah da ya dube ta sai ce to ai ba za mu kashe ta ba, mu bar ɗanta da ta haifa ba wanda zai shayar da shi. Ai ba za mu mata haka ba. Ma kashe ta kuma ya za a yi da ɗan nata da ta haifa? Ashe ɗan zina ba shi da laifi. Ashe ɗan zina ba shi da laifi. Ba laifinsa ba ne ba. Hai laisa lahu man yurdi'uhu, ba wanda zai shayar da shi, mu kashe ta mu bar ɗan ba mai shayarwa. A'a. Fa qama rajulun min al-ansari, ana haka sai wani shi ma ya ƙara miƙewa sai ce ilayya rada'ahu, na ɗauki nauyin shayar da wannan yaron ya Rasulullahi, zan ci gaba da kula da ita tana ba shi nono har sai ta yaye shi. Dan Allah ka ji masu neman aljanna a gurin Allah, ka ji masu imani da ya shiga cikin zuciyarsu. Ya nabi Allah, zan rene shi. Kala ya ce fara jama'a, A wata ruwaya bayan ta je ta yaya yaron har ta zo da yaron yana cin gurasa ta tabbatar, sai manzo Allah ya ce to aje a jefe ta. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا عبد الله بن نمير ها وحدثنا محمد بن عبد الله حدثنا عبد الله بن نمير وتقاربا في لفظ الحديث. حدثنا أبي حدثنا بشير بن المهاجر حدثنا عبد الله بن بريدة عن أبيه أن ماعزا بن مالك الأسلمي أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إني قد ظلمت نفسي وزنيت وإني أريد أن تطهرني. Wannan ruwayan Ma'iz dai shi ya zo jan annabi ce ya Rasulullahi na aikata alfasha ka tsarkake ni. Faraddahu, annabi ya mai da shi. Falamma kana min algadi atahu, da gari ya waye sai ya dawo gurin annabi fa qala ya ce ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, inni qad zanaitu, haƙiƙa na aikata alfasha. Faraddahu thaniyata, annabi ya komar da shi ta biyu. Fa arsala rasul sallama ila qaumihi, annabi ya aika wa mutanensa a binciki lafiyarsa. Fa qala ya ce ata'lamuna bi aqlihi basan tunkiruna minhu shay'an? Wani da ya zo Ma'izu kuna tuhumarsa da rashin hankali a cikin hankalinsa? Yana wani abu wanda yake nuna cewa ba a nitse yake ba? Fa qalu suka ce ma na'lamuhu illa wa fiyal aqli, wallahi ba ma tuhumtarsa da rashin hankali, cikakken mutum ne mai hankali. Min salihina, bari ma yana daga cikin nagartattu a cikin mu. Kaga wannan shahada ce, shaida ce. Mutanen unguwa su ce kai mutumin kirki ne. Ka kiyayi mutanen unguwa su ce tur da kai, Allah wajen wani. Ka kiyayi wannan. Mutanen ku duk laifin da ka aikata za su iya tsame ka daga wannan laifin da ka aikata kuma su yabe ka akan ɗabi'o'inka na gari. Amma ba ce an ɗaga ka a rasa wanda zai yabe ka ba. Wannan ba mutum ba sunanka. Mutum wanda ya isa mutum, wanda mutane suka yadda wani mutum ne, to shine mutum. Sai yana daga cikin nagartattun mu ma fi ma na raciya wanda muke gani. Ba ta salisata, a karo na uku da Ma'iz ya zo, fa arsala ilaihim aidan, manzo Allah ya ƙara aika musu, fa sa'ala anhu fa akhbaruhu, suka ƙara bashi wannan amsar, annahu la ba'sa bihi wala bi aqlihi, ba wani abu a tare da shi, ba rashin hankali. Falamma kana rabi'ata, da zuwa na huɗu yayi, hafara lahu hufratan, annabi ce a haƙa masa rami. Summa amara bihi farujima, aka haƙa aka sa Ma'izu a ciki. A wannan ruwayar manzo Allah ya ce a jefe shi. Qala ya ce faja'atul gamidiyya, ana nan ko sai ga gamidiya ta zo. Fa qala ta ce ya Rasulullahi inni qad zanaitu fatahhirni, ni ma na aikata irin wannan laifin, ya Rasulullahi ka tsarkake ni. Wa innahu raddaha, ita ma manzo Allah sai ya maida ita. Falamma kana al-gadu qalat ya Rasulullahi lima tarudduni? Da gari ya waye sai ta zo gurin manzo ta ce ya Rasulullahi me yasa ni kake cewa na koma? La'allaka an taruddani kama radatta Ma'izan, so kake ni ma ka ce min in ta zuwa ina dawa kamar yadda kai Ma'izu. Fa wallahi inni lahu la, na rantse ma da Allah ni ciki ma gare ni ko babu miji. Kala ya ce in ma la, ya ce a'a, ko dai kin yi aure ne cikin wancan mijin ne. Fa za biya ta talidi, ki je sai kin haihu to in ma na wancan mijin naki ne a gani. Falamma waladat atatu bisabi fi hirqati, da ta haihu sai ta kama manzo Allah ya jinjirin a zani. Qalat tace haza qad waladtuhu, ya Rasulullahi ga abin da na haifa. Qala ya ce iza bi fardihi hatta tubdimihi, tafi da shi ki shayar da shi har sai kin yaye shi. Falamma fada matu, duk wannan ana bata dama ne, ba su ake lalle sai an kama ta ta aikata laifin an mata hukunci ba. Da ta je ta yaye shi, atatu bisabi fi yadihi kisratu khubzin, ta zawo manzo Allah da shi a hannunsa ma har ga gurasa ya isa ci da kansa. Kaga ai yaye ya samu ko? Fa qala tace haza ya nabiyallahi, wannan fa shine yaron nan ya ma'aikin Allah, kad fadamtuhu, yanzu na yaye shi. Wa qad akala ta'ama, ya isa cin abinci da kansa. Fada fa asabiya ila rajulin minal muslimina, annabi ya ɗauki yaron ya dangana shi zuwa ga hannun wani daga cikin musulmai. Summa amara biha fa hufira laha ila sadriha, annabi ce a haƙa mata rami, aka haƙa mata rami, aka sa ta iya kirjinta aka rufe, wajen al'aurata zuwa kirjinta aka rufe ta. Wa amara nasa farajamuha, annabi ya ce da mutane ai ta jefe ta, aka jefe ta. Fayu kubilu Khalid ibn al-Walid bi hajarin, Yace Khalid bin Walid da kansa yake ɗauko dutse shi ma ya kai hari fara ma ra'asaha. Khalid bin Walid ne mata raunin da sai da kowa ya shaida a kansa. Da ya ɗauki dutse ya buga mata a kanta. Fatana daha dammu ala wajhi Khalid. Da jinin yayi tsattuwa wanda ya jefe ta sai da ya dawo fuskar Khalidu. Fasabbaha, shine Khalidu sai ya gaya mata bakan magana kuma. Fasami annabiyullahi sallama sabbahu iyaha. Sai manzo Allah sallama ya ji irin bakan maganar da Khalid ya gaya mata. Fa qala, sai ce mahalan ya Khalid, kai Khalid kuma shiru, kai dan me zaka faɗa mata haka? Fa wallazi nafsi biyadihi, na rantsi da wanda numfashi na yake ga ikonsa, laqad tabat taubata, ta tuba tuba zuwa ga Allah, law taba sahibu maksin la gufira lahu. Manzo sallama ya ce wallahi tuban nan da ta yi, da wanda ya zalunci mutane zai irin wannan tuban sai Allah ya gafarta masa. Shine muksin, sahibu muksin, mutumin da ba abin da ya sani sai zaluntar mutane, to da zai yi irin wannan tuban da ta yi sai Allah ya gafarta masa. Ga wata mulahaza, wannan fa abin da manzo Allah ya nuna mai zaluntar mutane ya fi talafi a gurin Allah, domin an kabalta zunubinsa ne da me? Da zunubinta. Da shi ma shi kansa, ashe kaga ya fita kenan. Shi kansa mai zaluntar mutane da zai yi irin wannan tubar, manzo Allah ya ce la gufira lahu, da za a gafarta masa. Ka kiyaye zalunci ma, ‘ya'yanka ne, matanka ne, abokanka ne, makotanka ne, jama'arka ne, yaranka ne, wa a gari ne, to ka kiyaye zalunci. Dan annabi ya ce zaluncin azzalimi wannan shine fahawal hidabi, ma'ana zaluncin mai zalunci ya fi muni daga laifin mai aikata zina wanda za a jefe shi. Shi yasa manzo Allah sai ya kabalta, da shi ma in zai haka to da sai a gafarta masa. Saboda haka mutum ya kiyaye zalunci. Summa umira biha, manzo Allah ya ce to a kawo ta kuma bayan ta mutu. Annabi ya ce a kawo ta, fa salla alaiha, annabi ya mata sallah. Sannan me? Wa dufinat, annabi ya binne ta. Wai a gaya maka fa ba ta fa da laifi, kuma ta yi abin da ba kowa da kai ba, ba kowa ba zai iya wannan shahada. Allah ba mu albarkar gamidiya, Allah ya ƙara mana imani. Ina da lokacin ya to sai mu hakura mu kwana nan. Allah ya ba mu albarkar manzo Allah, Allah ya kare mu kuma ya kare haulan mu, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, Allah ya tsare imanin mu saboda albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana cewa tambaya, menene hukuncin wanda yake yin istimna'i a musulunci? Allah ya saka da alheri, ya kiyaye daga dukkan. To wannan wai istimna'i, me ake kira istimna'i? Istimna'i shine mutum ya riƙe al'aurarsa ya dinga wasa da ita har sai yayi inzali, ko kuma wace ta samu wani abu ta dinga wasa da shi a farjinta har ta biya wa kanta sha'awa, shi ake kira istimna'i. To wai me hukuncin wannan? Malamai da yawa suka faɗa, kamar na hayin nahi ya yi bayani dogo akan wannan ma matsalar, cewa duk mutumin da yake wannan istimna'in, duk maniyinsa da ya fita da wannan, to Allah subhanahu wata'ala zai halitta daga wannan maniyi, zai yi halitta a ranar alkiyama, zai fito duk waɗannan ƴaƴaye da ake cewa a cikin mani, duk mani ɗaya zai iya fitar da, in ya tsattu guda ɗaya zai iya haihuwar ɗa irin ka mutum miliyan 1. To shi gaba ɗaya kunzumin maniyin Allah zai fitar da ƴaƴaye a cikinsu, kuma za su zo da zunubinsa a ranar alkiyama a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Shi za sai suka tsananta daga aikata irin wannan. Su kuma malaman magani, amma dai ba za a ce mutum ya saba Allah kai tsaye, sai dai a ce ya fitar da mani ta hanyar da bata dace ba. Shi yasa da yawa daga cikin malamai suka ce ya aikata abin da yake ma karahiya, babu kyau, ba za a ce haramun ne ba. Wasu ma suka ce a ai za a kai shi in dai har Allah zai halitta kuma zai yi azaba da wannan, to za a ba shi matsayin haramci ne, domin yin wannan haramun ne. Abin da ya rage masa ya yi aure, idan ba shi da iko ya yi azumi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya ba da shawara ko wa man lam yajid fa alaihi bisiyam fa inna lahu wija'u, ya iya yin aure. Malaman magunguna sun maska ce ai duk mai yin wannan to wato zaftare sanda maniyinsa yake fitowa yana zaftare kaso 70 Na fahimtarsa da ganewarsa da tunaninsa. Ma'ana zai zama wani lokacin kamar shiri-shiri, haka zai kasance a cikin rayuwarsa. Sannan kuma zai lalata masa al'aurarsa lokaci kankani, sai zamanto kuma ba shi da tasiri ko ba shi da ƙarfi irin na mazaje. Saboda haka dai su wayanda suke kula da magunguna suke bai kamar an duba Ɗibbun Nabawi ne, Imamun Nawawi duk yayi irin waɗannan maganganun. Saboda haka dai abu ne babu kyau a daina, amma ba za a ce kai tsaye mutum ya saba wa Allah don yin hakan ba. Allah ya kare mu. Masalli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To mu karasa baitukan jiyan da ba a karasa ba saboda lokaci ko? Ala fadlihi tulul zamani itimaduna, ya ce itimaduna, kaga dogaran mu ala fadlihi akan fifikon manzon Allah ko darajojin manzon Allah, tulul zamani, wallahi tsawon zamani a haka za mu zawwama muna ganin girman annabi kuma muna cin arzikin annabi. Falaisa siwahu.
في الوجود مرادنا.
Yace falaisa fil wujudi muraduna, ya ce a halittar Allah gaba ɗaya ba mu da wata buƙata siwahu in ba manzon Allah ba. Ba mu da wata buƙata a cikin halittar duk da Allah ya in ba manzon Allah ba.
لتصديقه بالبعث.
Addajtihaduna, addajtihaduna, adda din ba da alifi ake rubutawa ba, da ya ara ne ko? Saboda in za a yi, ana cewa addaitu, in zai ta'addi sai a ce addaitu, saboda haka ba alif baki ba ne, ya ara ce. Addajtihaduna, ijtihadun mu ya ba mu, ya kai mu litasdiqihi, da gazgata manzon Allah bil basi, da cewa Allah zai tashi alkiyama.
نعم. كأحمد ما في الرسل.
Ma fi rusuli ka Ahmada, kamar annabi dai a cikin manzanni babu. Haza atiqaduna, wannan shine mu itiqadin mu. Tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Mu itiqadin mu a duk manzanni ma babu kamar manzan Allah. Ballantana a zo fagen a ce akwai wani wali ko akwai wani shehi ko akwai mai wata daraja da za a kabalta shi da manzan Allah. Babu, Allah bai yi ba. A manzanni ma ba ma iya kamanta su da manzan Allah bare wani. Manzannin Allah ba a iya kamanta su da manzan Allah. Yaza Shehu mu Shehu Ahmad Tijjani, Allah ya kare da gare shi, ke cewa ni bara in gaya muku, ba ana maganar kudubi, kudubi, kudubi shine ƙarshen matsayi a wilaya ba. Yace to na rantse muku da Allah, ƙurar dokin sahabi ta fi kudubi 1000 a gun Allah. Wai ana so ba a ma kai ga halarar annabi ba, sahabin annabi ƙurar dokinsa a gun Allah ta fi kudubi 1000 wanda ya tasa wajen ɗaukaka addinin Allah tare da manzo Allah. To ina ka gano kwatankwaci da za ka ƙabalta ko ka haɗa ko ka gwama da sayyidina Rasulullahi? Wallahi duk annabawa kifuwa suke a gaban manzon Allah. Suna iltimasin abin da Allah ya ba su ne daga manzon Allah. Suna karɓar duk wani darajar da Allah yake bayarwa daga manzon Allah. Inna ma masalu sifatika linnasi kama masalan nujuma lima'u.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Duk tafiyar da suka yi annabawa kawai gaya maka suke akwai manzan Allah. Duk yadda kuka ga annabi ya burin ƙasa, to cewa yake fa akwai annabi na nan tafi. Khatimun nabiyyi na kenan. To shi yasa ce mu itiqadin mu manzanni ma ba su yi manzan Allah ba, ba kuma fa dan mun raina su ba, ba dan mun raina su ba.
ولا شك هل في الشمس في الظهور من شك.
Yanzu dan Allah, idan rana ta zo goshin azahar, akwai kokonto a cewa ta fito? To yanzu kai darajar annabi ce za ka yi mamakinta ko ka kabalta ta da matsayin wani? Ya ce ai babu kokonto a lokacin da rana ta kai lokacin azahar ka ce wai rana ba ta fito ba, ai ba wannan magana.
أتى والورى في إفك كل ضلالة.
Manzo Allah ya zo. Haƙiƙa halitta gaba ɗaya ana cikin ƙarerayin ɓata, ana cewa Lata, ana cewa Uzza, ana cewa Manata, ana cewa Salisata, ana cewa kaza, su suke badawa. To manzo Allah da ya zo a wannan lokacin,
فلاحت به للحق.
Dilalatuhu, dilalar manzan Allah, shiryewar manzan Allah, falahat bihi, sai ko alfu dilalatin, dalilai 1000 da Allah ya ba wa manzan Allah, falahat bihi, sai ta haska wannan ƙarerayin lil haqqi, ga tabbatar gaskiya. Haka manzan Allah yana bayyana shikenan sai ƙarya ta ƙare. Ja al haqqu wa zahaqa al batil. Annabi na bayyana sai komai ya tsaya kuma sai gaskiya ce halinta.
وأفعاله
Ayyukan manzan Allah
تزكو بدفع مقالة.
Tazku, tana ƙara ruruwa ne bisidiki maƙalatin, da gaskiyar zancen manzan Allah. Duk abin da ya faɗa maka gaskiya ne. Wa ma yadduku ne anil hawa.
كمال.
Shi manzan Allah shine cika.
كمال.
Shi manzan Allah shine kyau.
في علو جلاله.
A cikin ƙarshen matsayin ɗaukakar Allah.
له هيبة.
Annabi yana da kwarjini.
زلت.
Laha haibatul mulki, duk wani mai mulki in ya tinkari annabi sai ya zama makaskanci. Kwarjininsa yana kaskantar da darajar mai daraja. So da haka kawai laisun iza qabaltuhu, duk sanda ka tinkari annabi to zaki ne a gabanka, irin katon zakin nan wanda in yi gurnani za ga bishiya tana karyewa. Don ka ga manzo Allah bara uwa baka taba ganin sa ba, irin wannan abin zaka ji a cikin zuciyarka. Ko baharun yafidu na dahu, in ka zauna da shi kuma alherinsa sai ya saka kuka, kana ƙara kusaci da shi, kana ƙara sasa, amma baka taba ganin sa ba ka gan shi sai ka gigice. To da duk darajar mai daraja sai ya kaskanta da ya zo gaban annabi. Ya zan ana maganar annabi ba a kawo kowa, in ana misalta annabi ba a jero wani a cikin zuri, ba a yi. Kawai Allah za ka faɗa ka sa manzan Allah, ba a jera wani, ba mai kusantar matsayinsa. Lam yudanuhu fi ulaka wa qad hala sana min kadunahum wa sana'u. Yace wallahi wani haske ne tsakanin Allah da manzan Allah ya rufe halitta, annabawa ma ba sa hango shi, annabawa ba sa hango wannan hijabin, shi kadai Allah ya wada matsin kayan wannan mukamin nasa. Ba wanda ya san Allah ba annabi ba kadai, ko Jibril bai taɓa ganin Allah ba, sai dai ya ji kawai an gaya masa saƙon, amma ra'a rabbahu haqqan. Shi kadai shi aka ba kawai ya ga Allah, ya gana da Allah, ya zance da Allah, kuma ya dawo yana nan a mutum kamilu tamma ma'ana huwa suratuhu. Sasa martabar annabawa ma ba su hangi ta ba, ai ba a kabalta annabi da wani. Fa anhu lanal ahkamu bil adl urisat, urisat an gadan mana al ahkamu, hukunce hukunce, bil adali, da tsayawa da adalci. Fa anhu, to daga manzon Allah ne. Eh, ku faɗi gaskiya, wai za a kamtun bainan nasi an tahkumu me, in za ku yi hukunci to kai hukunci da adalci. Daga annabi aka gada. Da zalunci ake, mace ma in ta haihu, in aka haihu mace ma binne ta ake. Wa izal ma'udatu su'ilat, annabi ce ka ƙara kashe mata. Kawai mutum ya zo sai ya ɗauki mace ta zama matarsa, sai ya je tafi da ita garinsu, sai ta hayayyafa, sai ya dawo iyayenta da ita, ƴaƴan kuma nasa ne. In ta haifi mace ya kashe, in namiji ne ya samu badde. Annabi ce ba za a yi haka ba. Kawai wanda ya fi ƙarfi ya zo ya buge kai ƙwace kayanka, annabi ce ka a sake, wanda ya yanke masa hannu. Kana sha giya ka zo kana tambele kana ciwo mutane mutunci, in kai ya kama kai ma bulala 100. Haka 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 annabi ya zo da adalci. To zaka a cikin mutane ai adalci, duk abin da za ku yi ku tsaya ku yi adalci.
وعنه لنا كل النبيين.
Haddasat, dukkan abin da muka ji fa anhu, daga manzon Allah ne, kullun nabiyina, dukkanin annabawa sun faɗa mana cewa ne bi anna mafatihil janani ko mafatihal jinani lahud afat, mabudin aljanna. Su ma annabawa suna faɗawa mabudin aljanna an aiko annabi da shi ne. Mukullin aljanna yana hannun manzon Allah, shine alfatihi lima ughliqa. Eh, duk abin da Allah ya rufe to mabudin yana hannun manzon Allah. Sai ati babul jannati fa astafti fa yaqul la hazil man anta, sai ce bika umirtu alla aftaha li ahadin qablaka. Shine mabudin aljanna.
كأنا به في الحشر.
Mu dai bihi, albarkan manzan Allah, kadmin jasad ko fil hashar war rusul qad jasad. Mu albarkacin manzan Allah da sauran manzanni a filin alkiyama za mu dakace, ma'ana za a zauna Wa Ahmadu fi jahi, da mu da manzannin Allah duk za mu yi zaune a filin alkiyama ana jira. Wa Ahmadu, amma shi manzan Allah fi jahin yana cikin ɗaukakar darajarsa, ya jullu anid darki, riskar inda yake ba zai yi ba a wannan rana. Zai tsaya wani guri da kowa ya dakata ya tsaya, shi kaɗai yana can gurin da ba a ganowa. Shi kaɗai Allah ya ba wannan, sai ya dawo za a jiya suka yi da Allah, sannan kowa zai san ina aka dosa. Allah mun gode. Lahu sifatun, manzo Allah yana da wata sifa, sifatul amlaki, yana da sifa ta mala'iku.
وهو كذلك.
Wa huwa kazatina, amma kuma gashi a cikin jikinmu. Sifatu rasulin awsafi mal'akin wa in kana ma'dudan min al-insi bi shahasi. Haka Alfazazi ya ce, gashi mutum a jiki amma kuma hali da ɗabi'a ta mala'iku. Sai ya kwana ya wuni bai ci ba, ko bai gaji ba, ko bai nema ba. Inna ma abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini. Kawai da ni Allah ne yake bani ya ci da ni ya sha da ni ya kosar da ni. Kan ku ce za ku ɗauki irin tawa. Inni lastu ka hayatikum, ni ba irin ku ba ne, inji manzon Allah. Sai dai to gashi da sifa ta mala'iku amma kuma mutum a cikin mu, gashi a cikin zatin mu. Wa hashahu tir tir an shibihin ka misali sifatina, ba zai yiwu a cewa yana da sifa lallai irin sifa ta jikinmu ba. A'a, sifa ce a jiki irin mu, amma a ɗabi'a da hali ba namu ba ne ba. Tabarakallahu, tabarakallahu, sai a tsarki ya tabbata ga Ubangiji, sai ya atina bihi, ubangijin da yake shafe kurakuran mu bihi saboda manzon Allah. Eh, mu muna neman Allah ya mana gafara dansa.
كفيل اليتامى.
Manzon Allah shine mai taimakon marayu.
عصمة
Li'usatina, kuma katanga ga masu saban Allah. Eh, ana manzala sallama yana faɗa cewa shafa'ati li ahlil kaba'ir min ummati, sai ce haqqan. Ba wai gama Garba, masu manyan sako a cikin al'ummata, annabi ce zan cece su ranar alkiyama. Fa man lam yu'min biha lam yakun min ahliha, in bai yadda zan yi ceton ba to ba shi a ciki.
نعم.
Huwa situr, mu annabi garkuwan mu ne, suturan mu ne a duniya wal ukhra da lahira, min al hataki, daga ainihin wato tozarta. Yace mu annabi sutura ne a mu duniya da lahira. In dai muna tare da annabi za mu tozarta ba. In kaga an tozarta an ban manzon Allah. Eh, ya ce mu annabi suturan mu ne. Wannan ana magana ba sama da shekara 700 da wani abu ake faɗa wannan magana. Falaulan nabi ma asbala Allah sitrahu, bara an gaya maka, ya ce wallahi ba dan annabi ba da Allah bai saki sutura a cikin halitta ba, ba dan sa ba da ba suturta kowa ba. Ka manta al'ummatan da sun yi sabo goshin sa ake rubutawa? Ka manta in najasa ta ɗauko a jikinsu sai dai su kankare sai jini ya fito? Amma kai albarkacin sa aka ce ba sai kayi haka ba, ba wanda zai ji abin da kai. Har bawa ma zai je gaban Allah ranar alkiyama, Allah ce kayi kaza kayi kaza, bawa ya sun kui da kai, ya sun kui da kai. Sai Allah ya game wa bawa wannan tatas din, sai ce to Allah ai duk ka suturta ni a duniya, a nan ne za ka yi mun? Ya ce to tunda na suturta ka a duniya wani bai ji ba bai gani ba, da gani sai kai, to dansa ka je na yafe maka, dansa je kana yafe maka. Tunda dai ban tozarta ka a duniya, ka yi kaza da daddare. Yanzu mutum sai ya je albasha da daddare, da asuba ko sai ya zama shine limamin masallaci. Wa ya sani ba sai Allah ba. Sai ya je kasuwa ya ci haram ya yi duk abin da zai yi, ana sallar magariba ko sai ya shige gaba ya mutane sallah. Wa ya san me? Allah ya sitirta ka, ko ka ko ka so kana cin arzikin annabi. Wala halla za qaidi, wannan maganar ba wani qaidi ba iyaka a cikin ta. Wala fakka asrahu, babu abin da zai warware wannan wato ainihin wannan kullun.
ألا فاعرفوا
Ka sani, ku sani, ku sani ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ku san darajar annabi.
قدره.
Ina muku wannan abun ne don ku san darajar manzon Allah. Kasirul ada, shi fa manzon Allah mai yawan ungo ne.
العسرة.
Yusruhu, alherin annabi yana bin kunci ne. Kana cikin kunci da ka je masa, wallahi sai ka samu waraka. Ba taɓa wanda ya je gun annabi ya dawo ba da bukatarsa ba ta biya ba, a taɓa yi ba. Sai dai baka yarda Allah yana yi dansa ba. Amma da ka je ka ce gani, Ya man ammama sahuna ahuna sahatahu, ya wanda duk wanda ya je farfajiyarsa Allah baya tozarta shi. Sa'ayan wa fawqa mutunil ainuqir rusumi, sai ba ta zuwa an doshe ka Allah ya ce a'a ba. To gana a ƙofar gidanka ya Rasulullahi, gana a cikin gidanka, gana a fadarka, gana a halararka, gani kaza, gani kaza. Aiman abin da kake wa masoyanka. Asarar diki, manzo Allah yana gaggawar sakin kunci, yana gaggawar warwarewa mutane kuncin da yake damun su, wadanki da tsananin da suke ciki, wal fataki da tonan asiri. Nan da nan annabi zai babbake ya rarrafe, kada a tozarta, kada a shiga cikin kunci. Allah ka dube mu da annabi. Allah ka suturta mu saboda manzo Allah. Ka lallabe kunci da talauci da kakana kai a cikin mu. Ka aiko wani taimakon ka da gudunmuwarka saboda alfarmar da kai wa manzon Allah. Allah ka cika zuciyarmu da ganin girman annabi, ka cika mu da san manzon Allah. Allah ka yarda da ƙaunar da muke wa annabi, ka yarda da yadda muke ganin girman manzon Allah, ka sa annabi ya yarda muna ƙaunarsa, ka sa mu masoya ne na haƙiƙa saboda alfarmar sayyidina Rasulullahi. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله